Primary institution in Labai International School, Kaduna, where I proceeded for my secondary education in FGGC Gusau, Zamfara. I did my university at University of Abuja, my first degree, and my second degree in ABU Zaria around 2005-2008. Educational qualifications. I have a school leaving certificate, a WAEC, BSc in Business Administration, Masters in Business Administration. I have an MSc in Business Administration, which I just defended last week. I also have professional qualifications. I'm an associate member, Institute of Management, with a registration number 77403. I'm a fellow with the Institute of Taxation with registration number 20104. Also, I'm an associate member with the Institute of Chartered Accountants of Nigeria with registration number 145328. During my professional exams, I was able to get some awards, which during the CITN, I came as the best overall graduating student, Chartered Institute. I was again the best overall female student, Chartered Institute of Taxation, 2016-2017. In my career with the Federal Inland Revenue Service, I was also awarded the most outstanding staff in the Large Taxpayers Department Non-Oil 2020 tax year. Short courses attended. Recently, I just concluded a one-year training in capacity building on voluntary tax compliance, which we did in Stockholm, Sweden, and equally in Kigali, Rwanda. I have also attended courses on international taxation and tax treaty workshop in August, that is African Tax Administration Forum. I've attended a leadership and followership training in the context of trade unionism, health and organizational safety in Dubai, United Arab Emirates in 2020. Training on collective bargaining in December 2020 in Turkey. And also a training on capacity building on labor relations, United Arab Emirates. I have working experience. Before this current appointment, I was working with the Tax Incentive Management Audit, FIRS, where I started tax incentive in 2022 till date. When I was employed in FIRS in 2012, I started with the Individual and Enterprises Income Tax Department, which is an arm that is equivalent to the State Board of Internal Revenue, as FIRS was collecting tax revenues for FCT. I stayed with that office for about 5 years before I moved to the Large Taxpayers Department, Non-Oil. Before coming to FIRS, I worked with the banking industry, where I spent over 20 years too. I started with Habib Nigeria Bank Limited in Kaduna. I later moved to Abuja, where I worked in the Platinum Habib Bank and equally in Keystone Bank. And in this period, I served on various capacities. I served in the risk management offices, which had to do with internal control. I was head of operations, head of operations in over 4 branches.
Of the Keystone Bank. Honorable Speaker, this is my resume as presented. Thank you so much.
My respective colleagues, any question on the nominee? Honorable Ranu.
Assalamu alaikum. Da girma Speaker, yan uwana 'yan majalisa, kamar dai da kuka yi bayanin Momi Rakiya. Momi Rakiya indigene ce ta Gusau by marriage. Kuma dukkan bayanan da aka ta yi da cece kuce, ina son yi clearing na al'ummar jihar Zamfara da cewa Momi Rakiya ya jihar Zamfara ce, domin mijinta a classmate ɗina ne, ajin mu guda da shi. Don haka duk wani makami wanda ya kamata ɗan jihar Zamfara a bashi ta cancanci a bata. Sannan na biyu, kamar yadda bayanin ta gabata, kowa ya tabbatar da cewa ta cancanci a bata wannan mukami da aka rida irin zurfin ilimin da ta yi, musamman akan wannan kuduri namu na wannan jiha na mai daraja gwamna, na ganin cewa an gyara kahohin da tattalin arziki ko kuma in ce haraji muke ɗararewa. Ina ganin mai daraja gwamna ba zai rasa dalili na tsako irin wannan gogaggen ma'aikaciya ba, musamman ta fannin tattara kuɗin shiga. Kowane muna ya san cewa jihar mu ta Zamfara tana da wannan matsala, domin hanyoyin tattara kuɗin shiga sun lalace, kuma yawanci ma kuɗin da aka tarawa suna dararewa mu rasa gane ina sun kai. Don haka ina kira ga wannan majalisa mai alfarma a ƙarƙashin jagorancin mai girma Speaker da a baiwa wannan baiwa Allah uwata dama, Momi Rakiya, da a ba ta dama tare da goyon bayan ku na ta aje takardunta a yi mata wannan alfarma. Ina roƙon wagga alfarma ga 'yan uwana da a yi ma wannan uwa tamu, uwa ta ko alfarma don ta aje takardun ta zauna, kasancewa wannan gida gida ne mai alfarma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
For the clearing the doubt of the people of Zamfara State on the issue of this nominee. Let me give one of members. So, Minority Leader, please.
Ɗan majalisa mai wakiltar Talata Mafara ta Kudu kuma minority. To, kusan dai ni abin da so in ce kamar ba zan ce ba tun da nominee ɗin ta zama kakanmu. Tun da uwan malami na ce, to kaga ta zama kakanmu, kuma ina ganin ko da waɗanda ba ɗan majalisa ba, wanda malam na gaba bai karanta ba, ina ganin za su iya man kara. Sai ta zama kakansu tun da ni kakata ce. Kaga ina kira ga masu girma ɗan majalisa, tunda an yi clearing doubt, don da abin da aka gaya mana daban, kuma abin da yanzu ya faru daban, cewa a mijinta ma ba ɗan Zamfara ba ne. So kuma tunda yanzu mun fahimci cewa mijinta ɗan Zamfara ne, kuma by extension tana iya zama 'yan Zamfara tunda mijinta ɗan Zamfara ne, kuma kusan tana da ɗiya har da jikoki a Zamfara. To kaga saboda wannan ina ganin masu girma 'yan majalisa za su amince da ta aje CV ɗinta domin mai decide on the ba za a baka ba. Da fatan za a yi mana kara. Na gode, Allah ya taimaka.
Extensive deliberation on considering the government nominee under debate, it is your wish that the Honorable House do confirm the appointment of Rakkiya Ahmed Dodo to serve as chairperson of the Zamfara State Internal Revenue Service. Those in support say aye, those against say nay. The ayes have it.